أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا والدة حجج على الناس أجمعين. السلام عليك أيتها المظلومة الممنوعة حقها. اللهم صل على عمتك وابنة نبيك وزوجة وصي نبيك، صلاة تزلفها فوق زلف عبادك المكرمين من أهل السماوات وأهل الأراضين. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana na Alhamis, wadda ta yi daidai da 2 ga watan Janvier, miladiya na 2020, a majalisi na 14 mai taken Zulamatu Zahra, darussan da khutubobin da ke ɗauke da bayani akan zalunci da danniyan da aka wa ɗiyar annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A jiya, bayan majalisoshin da muka ƙarasa, wanda muka yi raddi akan shubhohi ƙwara biyu, shubha ta ɗaya ita ce, me yasa Imamu Ali alaihi salam lokacin da ya zama khalifa bai mayar da wannan zalincin na gonar da aka kwata ba, bai mayar ma kansu wannan gona ba? Mun ansa wannan domin dama an tambayi a'immatul huda salamullahi alaihim akan wannan mas'alan, kuma sun riga sun ansa akan ta. Mun naƙalo wa'innan dalilai da illolin da suka sa Ali ɗan Abi Talib alaihi salam bai karɓi wannan gona ɗin ba. Shuba na biyu shine, wai tunda Shi'a ba sa ba mace gadon gida da gona, me yasa suka nace akan cewa Fatima Zahara salamullahi alaiha tana gadon gonan Fadak? Wannan shubhan mun warware ta. Mahangan mun nuna mawqif ɗinmu sun wa abin hawan ƙawara ne, ba su kewaye da ilimi a kansa ba. Karatunmu na yau, kamar yadda muka faɗa a jiya, cewa ita wannan mas'ala al-mukhalifun sun yi wani abu da ake kira kashe wuta da yayi. Mas'ala na mazlumiyatu Zahra da sauran ababuwan da suka faru akan sahabbai, al-mukhalifun sun yi wa kansu yaudara ne, suka kashe wuta da yayi, suka ɗibi karmami suka kashe wuta da suwa, wanda abin da ka sani na sani ne, ma daman iska yana kaɗawa, in dole harshen wuta zai sake tasowa. Wannan shine abin da ya faru na rufa-rufan da aka yi da wa'innan mas'aloli ɗin, da wa'innan qadaya waɗanda suke da muhimmanci a addininmu. Wannan rufa-rufa da suka yi a cikin tsawon zamani a kan su ba komai ba ne illa face an kashe wuta da yayi ne. Don haka yanzu harshen ne ya tashi, kuma ƙuna yake sosai, haƙa'iq suna bayyana, wanda ya so ya imani, wanda yake so ya kafurce. Kada dai an mun lize ma hujja, don kada ya zama ranar ƙiyama ka ce game da wannan kai rafkananne ne baka san da wannan ba. A'a, yanzu hujja ya zo maka cewa ga iya kasassaɓar da aka yi bayan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda na yi alkawari cewa tana iya yiwa mu karanta huɗuban Fatima Zahara salamullahi alaiha bayan da ya tabbata an ƙwace mata gado, bayan da ya tabbata an ƙwace gonanta ta Fadak, Fatima Zahara salamullahi alaiha ba ta yi shiru ba, ba ta miƙa wuya ba, ta yi wata huɗuba zazzafa wadda ake kira huɗuba fadakiya. Huɗuba in Fadak, ma'ana huɗuban da Fatima Zahara ta yi a lokacin da Ababakar ya anshe mata gonanta na Fadak, ya hana ta gado, to ta yi wata huɗuba mai wuta zazzafa da ake kira fadakiya. Da yawa ana gutsuran wannan huɗuba ne wala Allah ko dan gara'ibul lugat inda ke cikinta, huɗuba ce take kunshe da gara'ibul lugat, wa'inda lugoginta suna da kama da irin maganan mijinta Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, wanda ya karanci Nahjul Balagha yana gane maganganun Fatima Zahara ko khutuban Fatima Zahara salamullahi alaiha ta nuna a cikin ƙwarya ɗaya ta fito da ta mijinta Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Saboda haka za mu janye ƙiwa mu karanta wannan huɗuba daga harafin farko zuwa harafin ƙarshe. Mu ji yadda Fatima Zahara salamullahi alaiha ta buɗe wuta, ta faɗi haƙiƙanin zaluncin da aka mata a cikin wannan huɗuba, wadda huɗuba ce da Shi'a da al-mukhalifun dukkansu sun yi wannan, sun roiki wannan huɗuba. Ba lalle ba ne ya zama a zama ɗaya mu da karanta wannan huɗuba ɗin, domin tana da muƙaddima wadda ta zuba mai faɗi, wadda a cikinta take ƙunshe da yabon Allah da yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wadda wannan huɗuba tana nuna Fatima Zahara salamullahi alaiha tabbas ita tsoka ce ta Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Irin lu'alu'an kalmomi na sanin Allah waɗanda ta zuba a ciki da ainihin zurfafan maganganu na ilimi waɗanda Fatima Zahara ta faɗa a cikin wannan huɗuba suna nuna maka cewa tabbas wannan reshen daga wancan asalin yake. Ita tsoka ce ta Annabin Rahama Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ruwayan da zan karanta ce wadda aka yi daga Abdullahi bin Hassan da isinadinsa daga iyayensa, amincin Allah ya tabbata a kansu. Ya ce, annahu lamashtama'a Abu Bakrin wa Umar ala man'i Fatima alaiha salam fadakan. Ya ce yadda maganan yake, lokacin da Abubakar da Umar suka haɗu akan su hana Fatima Zahara gonan Fadak, wa balaghaha zalik, labarin haka ya sama, lasat khimaraha, ta lulluɓa mayafinta, ala ra'asiha, akan kanta, washtamalat bi jilbabiha, ta lulluɓa da riganta, wa aqbalat, ta fuskanta, fi lummatin min khafadatiha wa nisa'i qaumiha, A cikin jama'a na jikokinta da matan mutanenta na Banu Hashim suka taka mata suka raka ta. Ta ɗa'u ziyolaha, Fatima a wannan ranan tana tafiya tana taka jelakunta saboda sun sauka har ƙasa. Ma takhrimu mashiyatuha mashiyatu Rasulullah. Tahiyanta bata saba da tafiyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Hatta dakhalat ala Abi Bakr wa huwa fi hashdin min al-muhajirin wal ansar. Har ta je gun Ababakar yana cikin wani taro na muhajirina da ansar da waninsu. Fanitat dunahal mala'a, ta sarkahe mala'a ɗinta, ta ɗauki wannan mala'a ɗinta, mayafi maran kauri, ta sarkafe, fajalasat ta zauna. Summa annat annatin ajhasha alqawmu laha bil buqa. Sanan ta yi wani huce na ɓacin rai wanda ya sa duk taron muhajirin da ansar a masallaci suka ɓarke da kuka. Fartajjal majlis, masallacin gaba ɗaya yi duk ya rufe, kowa ka gani kuka yake yi, bata ma fara domin bata ko. Summa amhalat, sannan ta saurara musu hunai'a wani ɗan lokaci, hata iza sakara nashijul qawm, hashashekan kuka ta muhajirin wal ansar ta dakata, wa hada'at fawratuhum, wannan kai komo na jiƙan kuka har ya dakata. Bayan da ta ji wurin ya ɗan natsu, iftahatil kalam, sai ta buɗe magana, iftahatil kalama ta buɗe magana bihamdillah da yabon Allah, wa sana'i da yabo alaihi da godiyan Allah, wa sana'i da yabo alaihi akan Allah. Sai ta yi salati ala rasulihi akan manzon Allah. Fa'adal qauma fi buka'ihim, tana yin wannan masallacin ya sake barkewa da kuka. Falamma amsako, da suka yi shiru, adat fi kalamiha, sai Fatima Zahara ta koma akan magananta. Faqalat alaiha salam, sai Fatima Zahara amincin Allah ya tabbata akanta tace, alhamdulillah ala ma an'ama, wa lahu shukru ala ma alhama, والثناء بما قدم من أموم النعم ابتداءها وسبوغ آلاء أصداها. Tace yabo ya tabbata ga Allah akan ni'iman da Allah ya yi. Walahu shukur, godiya ya tabbata ga Allah, alama alhama akan abin da ya yi ilhama ya cusa a cikin rayuka. Wasana'u yabo ya tabbata ga Allah bima qaddama ga abin da ya gabatar na ni'imomi, min umumin ni'amin na haɗaɗɗiyar ni'ima, ibtadaha wadda Allah ya fare ta, wasu boge ala'i asdaha, yabo ya tabbata ga Allah da nau'o'in ni'imomi waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zubo, wa tamami minanin aulaha, da cikakkar ni'ima wadda Allah subhanahu wata'ala ya cancantar da wannan ni'iman gare mu, jamma anil ihsa'i adaduha, wannan ni'ima da Allah ya gare mu ta yawaita daga alisa ta ba ta lisahuwa. Wa na'a anil jaza'i amaduha, zangonta ya nisanta da abada sakamakonta ta wuce. Wa tafawata anil idraki abaduha, sannan zamowanta ta da'ima tutut ya wuce a iya riskan wannan ni'ima, ba ta riskuwa. Wa nadabahum istizdadatiha bishukr li ittisaliha, Allah ya koyar da kuma Bayunsa ya nemi su dinga neman ya ƙara musu wannan ni'ima da godiya, domin ita ni'iman Allah ta ci gaba da saduwa gare su. Wannan tana nuni da faɗan Allah cewa bayu su gode masa, da kuma idan kuka gode to Allah zai ƙara muku. Ta ce, wastahmada ila khala'iqi bi ijzaliha, har yau Allah ya nemi bayu su yi yabo saboda gwaggwaɓan ni'iman da ya musu, su gode masa. Wasanna bin nudbi ila amsalha. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya umurci su wa'annan bayun, ya nema ya ba su sakamako ga duk wanda ya yi godiya ga ire-iren ni'iman da ya yi, to Allah yakan ba shi sakamako. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu kalimatan ja'ala al-ikhlasa ta'wilaha wa dammana al-quluba mawsulaha wa anara fi at-tafakkuri ma'qulaha al-mumtani'u min al-absari ru'yatuhu. Tace ina shaidawa babu abin bauta sai Allah, shi kaɗai ne wanda baya da matari. Kalimatan ja'ala al-ikhlasa ta'wilaha. Wannan kalma ta la ilaha illallah, Allah ya saka abin da attawilin ta fassaranta ka zamo mai kyautata ibada tsakaninka da Allah, kana yi ba dan kowa ba sai dan Allah. Wa dammana alquluba mawsulaha. Kalima ce wadda Allah ya lamunce wa zukata. Allah ya lamunce wannan kalima ga zukata su yi itikadi da ita, su yadda da cewa ba abin bauta sai Allah. Wa anara fi tafakkuri ma'qulaha. Sannan Allah ya saka, ya haskaka a cikin tunani abin hankalta, abin lura na ma'anan la ilaha illallah. Allah ya saka wannan a cikin tunanin kowa. Al-mumtani'u min al-absari ru'yatuhu. Tace Allah nan da ya hanu gannai ba za su gansa ba. Wa min al-alsuni sifatuhu. Allah nan da ya girma wanda halussa ba sa iya siffanta shi. Wa min al-awhami kayfiyatuhu. Allah da ya girmama wahami baya iya kwatanta Allah, ya tsara shi a cikin ƙwaƙwalwa, ya gwada ma wani abu ya ce gashi shine Allah haka yake. A'a, dusan da wahaminka ya auna ma wani abu ya gyara shi ya ce shine Allah, wannan abin ya zama abin halitta kama da kaya. A wannan kogin da Fadima Zahara salamullahi alaiha ta shiga, ta faɗa kogi ne na ilimin sanin Allah. Take cewa ibtada al-ashiya ala min shay'in kana qablaha. Allah ya ƙagi kuma ko ya fari halitta abubuwa la min shay'in kana qabla. Duk abin da Allah ya halitta ba ya zamo cewa gaban Allah kafin Allah yi wannan abin akwai irinsa. A'a, Allah bai yi koyi da kowa ba a cikin abin da ya halitta. Duk abin da Allah ya halitta babu wani abu kana qablaha, Fatima ta ce, wanda a gaban wannan abin da Allah ya halitta. Wa ansha'aha bil ihtiza'i amsilatin. Kuma Allah ya ƙagi, ya halicci, ya ƙagi ababuwa bil ihtiza'i amsilatin, ba ta da yayi dabranci wasu misalai imtasalaha da yi kwatanci da ita ba yayi abin da yayi. A'a, Fatima Zahra salamu alaiha tace duk abin da Allah yayi ba yayi koyi da wani abu ba ne yayi abin da yayi. Kawwanaha bi qudratihi wa zara'aha bi mashi'atihi. Tace Allah subhanahu wata'ala ya halarci waɗannan abubuwan, ya yi su ne da ƙuduransa, wa zara'aha, kuma ya halicci waɗannan ababe Bi mashi'atihi, da sonsa, da son shi ne ya ga dama ya yi, min ghairi hajatin minhu ila takwiniha. Fatima Zahara ta ce da Allah ya yi abin ya halicci abin da ya halitta, Allah bai da wata buƙata ta halitta abin da ya halitta. Wala fa'idatin lahu fi taswiriha, kuma babu wani amfani da zai samu Allah a wajen sawwara waɗannan halittu da ya sawwara. Illa tasbitan li hikimatihi faqat, Allah ya halicci abin da ya halitta ne domin ya tabbatar da hikimarsa, wa tanbihan ala ta'atihi. Allah ya halicci ababuwan halitta ne domin ya faɗakan da su akan yi mai ɗa'a, wa izharan li qudratihi, dan kuma Allah ya bayyana ƙuduransa ne, wa ta'abbudan li bariyatihi. Ya halicci waɗannan ababuwa ne domin mai biyayya halittunsa su zama masu ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala. Wa izazan li da'awatihi, Allah ya halicci ababuwan da ya halitta dan ya buwayar ga da'awarsa, summa ja'ala sawaba ala da'atihi. Fatima Zahra salamullahi alaiha a wannan huɗuba fadakiya a muƙaddiman take cewa bayan Allah ya yi wa'innan halittu da hikimansa da iyawansa ba tare da misali ba, kun ba ya yi ba ne domin su amfani da shi wani abu. Ta ce, summa ja'ala sawaba, sannan Allah ya saka lada ala ɗa'atihi akan wanda ya mai ɗa'a. Wa wada'a al-iqaba, Allah ya ɗora azaba ala ma'siyatihi akan saɓonsa. Ziyadatan li'ibadihi, Allah ya yi wannan ne ziyadatan hani, ziyadatan dan hani li'ibadihi ga bayunsa min niqimatihi daga azabarsa. Allah subhanahu wataala ya ɗora azaba ga yi mai saɓo ziyadatan domin hanawa li'ibadihi ga bayunsa min niqimatihi daga azabarsa. Wa hiyashatan lahum ila jannatihi, kuma Allah ya aza sakamako ga ɗa'arsa wa hiyashatan domin ya kora halittu lahum ila ga ɗa'arsa ila jannatihi domin su je aljanna. Wannan shi ne hikiman da yasa Allah ya ɗora azaba ga saɓonsa, ya sa sakamako ga mai ɗa'a. Wancan azaba ziyadatan li'ibadihi min niqimatihi, Allah ya sa ta ne domin ta hana bayunsa daga azabarsa. Allah ya sa sakamako hiyashatan domin ya kora bayu lahum zuwa ga Allah ila jannati su shiga aljannarsa. Sai Fatima Zahara salamullahi alaiha ta ce, wa shahadu anna abi Muhammad abduhu wa rasuluhu. Na yi shaida babana, mu kalli wannan, wa ashhadu anna abi Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina shaida lalle babana Muhammad bawan Allah ne, jekadan Allah ne. Wannan kalma da Fatima Zahara salamullahi alaiha ta faɗa, cewa tana shaida babana manzan Muhammad bawan Allah ne, manzan Allah ne, magana ce mai girma, saƙo ne babba take ida mo'inan mutane. Su san cewa fa ita babanta manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Don haka a wajen kalma na la ilaha illallah take kalmar shahada tace wa ashhadu anna abi, na shaida lalle babana Muhammadan Muhammad abduhu, bawan Allah ne wa rasuluhu manzan Allah ne. Ikhtarahu qabla an arsalahu, Allah ya zaɓi manzan Allah tun kafin Allah ya aiko shi da jekadanci. Wa sammahu Qabla an ishtabahu, Allah ya ambatai kafin Allah ya zaɓe da annabta, wantajabahu, kuma Allah ya zaɓe sa, wastafahu, ya tsarkake sa, ya zaɓai, qabla an ba'asahu, tun kafin ya aiko shi a matsayin jekada ga bayunsa. Tace izil khala'iq, a lokacin da Allah ya aiko manzon Allah, a wannan lokaci halittu bil ghaibi maknunatun, suna rufe a cikin gaibi. Ma'ana tana nufin Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi manzon Allah annabi tun babu wanda ake kira Jibra'il, tun ba wanda ake kira Mika'il, tun babu Adam ba ‘ya'yansa. Tana magana ne kafin a halicci alƙalami da allo. Tana magana ne tun ba abin da ake kira gaba ko baya, tana magana ne tun kafin abin da ake kira dama ko hagu, tana magana ne kafin halittan duk abin da Allah ya halitta. Farkon halittu wanda Allah ya halitta shine annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda har wata rana Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake tambayar manzon Allah, ya ce menene farkon abin da Allah ya halitta ya Rasulullah? Annabin Allah ya ce, ya Jabir, farkon abin da Allah ya halitta shine hasken annabinka ya Jabir. Ni ne farkon abin halittan da Allah ya halitta. Wajabat liyan nubuwa wala adam baina at-tin wal ma. Annabta ta wajaba gare ni tun annabi Adam yana tsakanin yumɓu da ruwa ba a kwaɓa gangan jikin ba, ni manzan Allah ne, ni jekadan Allah ne, ni zaɓaɓɓen Allah ne, ni ne shugaban masu zikiri, duk wanda yake cewa la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah ne ya fara faɗin la ilaha illallah. Duk wani halittan Allah da ya fara subhanallah, manzan Allah ne ya fara subhanallah. Gare sa ya ji, gare sa ya kwafa, shine malaminsa. Duk wanda ya fara cewa Allahu Akbar, manzan Allah ne ya riga sa, gare ya ji, gare ya kwafa, gare mala'iku suka ji tasbihi, gare suka ji tahalili, gare suka ji tasbihi, shissa ake kiransa sayyiduz zakirin, shine baban Fatima Zahra salamullahi alaiha. Gwanin da babu gwani samansa, zaɓaɓɓen da ya wuce duk zaɓaɓɓu, sadaukin da baya ja baya, wanda duk halittan da Allah ya halitta gaba ɗaya ƙirinƙis barwansa ne, yaransa ne, madadinsa suke nema, idan ya je isa ta ƙare, shine Muhammadu Rasulullah. ‘Yarsa muke wa fadanci, Allah dan ta kasa nasira. Take faɗa musu cewa fa Allah ya aikowa manzan Allah izil khala'iq bil ghaibi maknuna. Ya Allah. A lokacin halittun Allah suna ɓoye a cikin gaibi, wa bi sitiril ahawili masuna, a cikin sitira ta ababuwan firgita an tsare su, ba su san abin da ke faruwa ba. A wannan duniya gaba ɗaya farkon halittan Allah shine manzon Allah. Kul in kana lirrahman walad fa ana awwalul abidin. Ka faɗa musu ya annabin rahama, masu za'ama Allah yana da ɗa, idan har Allah yana da ɗa, faɗa musu kai ne farkon wanda ya bauta ma Allah kafin Jibra'ilu, kamin Karobiyin, kamin alƙalami, kamin allo akwai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatima Zahara da ta faɗa wannan kogi na zurfin ilimin awalim duniyoyi waɗanda na hijabai na haske waɗanda manzan Allah ya keta kafin a zo alimul malakut, a san abin da ake kira sama da ƙasa, a san abin da ake kira gabas da yamma, a san dama da hagu, ko a san wani abu mai suna mutum ko aljani. A shi a wannan lokaci shine zaɓaɓɓen farkon halittun Allah. Sai take cewa wa bi nihayati al'adami maqruna, A wannan lokaci halittu an gwama su daga ƙarshen rashi, ba su, amma da aka zo halicci manzon Allah sai suka zo gab da ƙarshen rasuwarsu, ma'ana dan an halicci manzon Allah ne aka halicci halittu su zama barwa ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Shine iyasa take cewa wa bi nihayatil adami maqaruna, da ƙarshen daga ƙarshen rashi an gwama halittu da ƙarshen rashi, da ba su, amma saboda manzon Allah sai zamowansu a rashe an ka gwama shi da samuwa. Iliman min Allah ta'ala. Fatima Zahara ta ce wannan ilimi ne daga Allah Maɗaukakin sarki bi ma'ayilil umur, dan Allah ne ya san majuya makoma al'amurra, wa ihadatan bi hawadisi dukhur, kuma Allah ne ya zagaye da ilimi da sani ga dukkanin kulliyat da dukkanin juz'iyat bi hawadisi duhur, da ababuwan haɗurra da za su auku a zamani Allah ya sani, in ji Fatima Zahra salamullahi alaiha. Wa ma'rifatu bi mawaqi'il umur, sannan kuma Allah ne yake da ilimin a ina ne al'amurra za su abko. To Allah da a haka shi ne wanda ya zaɓi baban na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi a cewan Fatima Zahra salamu alaiha. Ifta'asahu Allah, ta ce Allah ya aiko shi itimaman li amrihi, domin ya cika al'amarinsa, jerin annabawa, jerin manzanni da Allah ya aiko lokacin da ya zo shi ne cika maki magana ya ƙare, babu annabi a bayansa. Wa azimatun ala imda'i hukumihi, kuma zawar manzan Allah yana daga azima, abu ne wanda ya wajabtar akan azartar da hukuncinsa. Wa infazan li maqadiri rahmatihi, Allah ya aiko shi ne domin Allah ya zartar da ababuwan rahaman da ya kaddarawa talikai. Shi sa Allah yake faɗa wani aya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya annabi rahama, ba mu aiko ka ba face kai rahama ne ga talikai. Fatima Zahara salamullahi alaiha, wannan ya gidan annabta wadda take magana a harshenta akwai Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Take faɗi ma wannan taron muhajirin da ansar sun yi tik suna sauraron wannan huɗuba ɗin. Tana faɗa musu matsayinta da matsayin babanta don su san wace ce ita, wa aka zalunta, wa aka ƙi agaza ma, wa aka yarbe, su sani. Don kada su je ran kiyama su ce ma Allah ba su san waye Fatima Zahra ba. Ta musu wannan huɗuba zazzafa wadda a gaba take farke laya. Sai Fatima Zahra ta ce, fara al'umama firaqan fi adayaniha. Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi lokacin da Allah ya ga al'ummu sun zama ƙungiya ƙungiya a cikin addinansu, kowa yana da nashi addini. Uqafan ala niraniha, Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sadda halittu suka kafu akan wuce ta yi suna bauta ma wuta. Abidatun li awsaniha, Allah ya aiko manzon Allah a dab da lokacin da al'ummu suke masu bauta ga gumakansu. Munkiratan lillah, Allah ya aiko manzon Allah sadda al'ummu suke musun Allah ma'a irfaniha, duk da cewa ita wayannan al'ummun ta san Allah, amma take wa Allah matari. Hadda wayanda suke bauta ma wuta, da wayanda suke bautawa gunki, da ire-iren duk nau'o'in mushrikai sun san akwai Allah.
Sun sani. Sun yi musun Allah ne, suka yi wa Allah matari, ko ma dai zaɓin da suka yi na karan kansu, ko uwayensu suka ɓatar da suwa. Amma babu wani mushrikin da ke shirka wa Allah face ya san da akwai Allah. Shine Fatima Zahara salamullahi alaiha ta ce, munkiratan lillah ma'a irfaniha. Al'umma tana mai musu ga Allah duk da ta san akwai Allah ɗin, amma ta koma tana musunsa. To da wannan ne fa'anara Allahu bi abi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama zulamaha, ta ce Allah ya haska, fa'anara Allahu, Allah ya haska bi abi da babana Muhammadin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi zulamaha, duhun da al'ummun duniya ke ciki, Allah ya haska musu, duhun ya janye saboda wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Fa anqazahum min al-giwaya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi ji Zahara salamu alaiha ya tseratar da al'umma daga halaka, wa bassarahum min al'amaya, kuma yassa suka zamo masu gani daga me makanta, da makafi ne, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yasa suka zama masu gani. Wa hadahum ila ad-din al-qawim. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya shiryar da al'umma zuwa addini miƙaƙƙe, wa da'ahum ila tariqil mustaqim, kuma ya kiraye su zuwa ga hanya miƙaƙƙa wulayan Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi. Summa sannan qabadahu Allahu ilaihi qabda ra'afa. Fatima Zahara ta ce bayan da babanta Annabi Rahama ya ƙare wannan wazifa ilahiyya, ya iyar da wannan jekadanci na Allah, to Allah ya karɓe sa ilaihi zuwa garai qabda ra'afatin, karɓa irin ta tausayi, wa ikhtiyarin, karɓa irin ta Allah ya zaɓe shi ne, wa ragabatin, karɓa irin ta kwaɗayi, wa isarin, kyauta irin ta Allah ya zaɓe shi, karɓa Allah ya amshi rayuwarsa ne, irin karɓa ta zaɓinsa ne Allah yi. Sai Fatima Zahara ta ce, fa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, manzan Allah sallallahu alaihi Muhammad, Allah ya karɓe sa ne min ta'abi hadhi dar, daga wahalhalu na wannan gida na duniya, fi rahatin ta ya kai shi a cikin wata hutawa, qad khuffa bil mala'ikatil abrar, an zagaye manzan Allah da mala'iku ‘ya'ya nagari, wa ridwanin rabbil gaffar, ta ce an zagaye manzan Allah da yarda ta mai reno mai yawan gafara, wa mujawaratil malikil jabbar, an zaɓi manzan Allah ne ya zama maƙwabcin shugaba sarki wanda yake buwaye, sallallahu ala abi nabihi. Fatima Zahara ta ce Allah yi salati akan babana nabihi annabinsa, wa aminihi amintaccensa, wa khiyaratihi zaɓaɓɓensa, min alkhalqi daga halittu, wa safiyihi zaɓaɓɓensa, wassalamu alaihi, gaisuwa akan manzan Allah, wa rahmatullah, rahaman Allah akan manzan Allah, wa barakatuhu, albarkokin Allah akan manzan Allah. Kaji gaisuwar ‘yar manzan Allah akan manzan Allah. Kai da jin wannan, billahi alaika, wanda zai bar wagga ya kama kwamandan yaƙi, ai ɓacewa da dalala ya kai ƙarshe. Ka bar wannan gidan annabta, wai ba ita ka ba kariya ba. Bayan da Fatima Zahara salamullahi alaiha ta kai wannan gaba, da ta kai wannan gaba, su mattafat ila ahalil majlis wa qalat, sai ta waiwayi ma'abuta wannan majalisi a masallacin manzon Allah, wanda cikansa a ranan muhajirun da ansar ne, azzan zaune cingin, ga Fatima Zahara diyar manzon Allah tana huɗuba. Ta waiwaye su, ta ce, antum ibadallah, Nusuba amrihi wa nahyihi wa hamalatu dinihi wa wahyihi wa umana'ullahi ala anfusikum wa bulagha'uhu ila al-umam za'imul haqqi lahum fikum wa ahadin qaddamahu ilaykum wa baqiyati istakhlafaha alaykum kitabullahi an-natiq wal qur'anu as-sadiq wan nuru as-sati' wa diya'u al-lami' bayyinatul basairuhu munkashifatun sara'iruhu munjaliyatan zawahiruhu mughtabitatun bihi ashya'uhu qa'idun ila ridwani atba'uhu mu'addin ila najati istima'uhu. Fatima Zahra salamullahi alaiha a wannan huɗuba fadkiya zazzafa sai ta waiwai wa'innan sahabbai ta ce musu, antum ibadallah, da ku nike wa'annan bayan Allah, nusuba amrihi wa nahyihi, wa'anda ku ne waɗanda Allah ya kafa umarninsa da haninsa a cikinku, wa hamalatu dinihi, da ku nike wa'annan bayan Allah waɗanda suke ɗaukar addinin Allah, wa wahayihi, waɗanda kuke ɗaukar wahayin Allah, wa umana'ullahi ala anfusikum, da ku nike wa'annan bayan Allah waɗanda suke amintattu ne ga Allah ga kan akan kawukansu, wa bulagha'uhu ila al'umam, da ku nike ya ku wa'annan bayan Allah waɗanda Allah ya ce su iyar mu al'ummun da za su zo bayan su saƙon da babana ya kawo. Za'imu haqqin lahu fikum, jagoran gaskiya na al'umma ku tare da ku ya rayu, da ku nake magana yanzu. Wa ahadin qaddamahu ilaikum, ku sani fa ya ku nan bayun Allah, alƙawalin da babana ya gabatar zuwa gare ku da zai bar duniya, wa baqiyati istakhlafaha, da baqiya sauran kaya na gadon da ya bar halifancin su gari alaikum akan ku, in kun manta ku ji kitabullahi natiq, Allah ya bar muku littafin Allah mai magana, wal qur'anu as-sadiq, Allah ya bar muku qur'ani mai gaskiya. Me Fatima Zahra salamullahi alaiha take faɗi, take nufi a wannan? Allah ya bar ma wa'annan al'ummu kitabullahi an-natiq wal qur'anu as-sadiq. Allah ya bar musu littafin Allah mai magana da ƙur'ani mai gaskiya. Waye littafin Allah mai magana? Shine haikalul qadasa, ainullah, uzunullah, wajhullah, siratullah, jambullah, yadullahi allazi fawqa aydihim, annaba'ul azim, asadullahi al-karrar, Ali bin Abi Talib alayhi salam. Shi ake kira kitabullahi an-natiq. In ka kalli Imamu Ali, shi littafin Allah ne mai magana, amma Alƙur'ani shi sunansa Alƙur'anu as-Sadiq, dan Ƙur'ani karanta shi ake yi. Da aka shi Alƙur'ani sunansa Alƙur'anu as-Sadiq, littafin Allah mai gaskiya. Imamu Ali ko kitabullahi an-natiq, shi littafin Allah ne mai magana, shi kansa Ƙur'ani. Ta ce wa nuru as-sadiq, annabin Allah ya bar muku halifancin haske mai tashi, wa diya'un allame, ya bar muku wani haske mai kyallawa, bayyanatul basairuhu, wanda hujjojinsa a bayyana suke, munkashifatun sara'iruhu, asirai na wannan hasken, na wannan shiriya, na wannan littahi a bayyana suke, munjaliyatun zawahiruhu, bayyanan Qur'ani gaba ɗaya a fili suke, mughtabitatun bihi ashiya'uhu, abubuwan da Qur'ani ya zo da suwa ana tagabbudin su, ana neman su, ana haƙoran samun su. Qa'idun ila ridwan atba'uhu, shi Qur'anin nan da Allah ya bar muku shine ke jagorantar mabiyanai zuwa yarda Allah.
Mu'addin ila najati istima'uhu. Qur'anin da Allah ya bar muku shine wanda yake mu'addin ila najati istima'uhu, saurarensa yana iya kai ka zuwa ga tsira. Bihi tunalu hujajullahi munawwara, da alqur'ani ne ake samun hujjojin Allah almunawwara, abin haskawa, wa azaimuhu almufassara, a alqur'ani ake samun hukuntayyan Allah al'azaim fassararru, wa maharimuhu almuhaddara. Fatima Zahara ta ce a alƙur'anin Allah ne ake samun ababu wanda Allah ya haramta kuma ya tsoratar kar a yi, wa bayyanatuhu ajaliya, kuma a alƙur'ani ne ake samun hujjojin Allah bayyanannu, wa barahinuhu alkafiya. Ta ce a littafin Allah alƙur'ani a nan ake samun hujjoji isassu, wa fada'iluhu manduba. Fadalolin alƙur'ani waɗanda Allah ya saka a alƙur'ani ana kira zuwa gare su, wa rakhasuhu makhoba, abin da alƙur'ani ya yi rangwame shi kuma an ba mu kyautarsa, an yafe muna. Wa shara'i'uhu al-maktuba, kuma shari'o'in alƙur'ani rubuce suke. Wannan saƙo da Fatima Zahara salamullahi alaiha a wannan huɗuba fadakiya ta iyar akan sahabbai muhajirai da ansar, tana so ne kaman tana nuni ne da fa an kauce hanya. Littafin nan da Allah ya bar musu, wan Allah ya saukar, manzon Allah ya bar musu, an fa kauce. Domin tana ga cewa yanzu ita ana mu'amala da ita saɓanin yadda littafin Allah ce a yi. Ga ta yanzu an ce ba ta da gado. A ina suka samu wannan a littafin nan da komi nashi bayyane yake? Ko ƙaryan maƙaryaci ce. Wannan ta'aridi Fatima Zahara take yi da balaganta, ta nuna musu cewa fa wannan alƙur'ani ɗin a yanzu nan so fa sun tashi daga kan layi, ba a kansu suke ba, don ita yanzu hukuncin da ake mata ba da wannan littafi ake ma wannan hukuncin ba. Sai Fatima Zahara wannan huɗuba ta ci gaba da cewa faja'ala Allahu al-imana tatahhiran lakum min ash-shirk. Allah ya saka imani, imanin da Allah ya saka muku a zukata dan ya ɗarkake ku daga shirka ne. Wassalata, Allah ya umarce ku dinga yin sallah tanzihan lakum anil kibar, dan sallah ta tsarkake ku daga girman kai. Wazakat, Fatima Zahra salamullahi alaiha tace Allah ya sa zakka a dukiyanku taskiyatan lin-nafs, dan ta tsarkake rayukanku, wa nima'an fil rizq, an saka muku zakka dan ta zama mai ƙarawa a cikin arzikinku. Wasiyama, tace Allah ya ɗora muku azumi tasbitan li ikhlasin, dan a tabbatar da ikhlasin ku, yin ku da kuke yi dan Allah. Wal hajja, Allah ya ɗora muku aikin haji tashayidan lid-din, dan Allah ya ƙarfafi addini. Wal adala, Allah ya saka ku zamo masu adalci tansiqan lil qulub, domin wannan adalci din yin sa tsari ne, nizami ne ga zukata. Wa da'atana, sai Fatima Zahara ta ce da'ar mu mu iyalan gidan annabta nizaman lil milla, shine an nizami, tsarin addini. Duk wata al'umman da ba ta bin gidan manzon Allah ba ta da tsari, barkatata ce, wallahi al'azim barkatata ce. Sai Fatima Zahara ta ce wa ta'atana nizaman lil milla, da'an mu mu iyalan gidan manzon Allah shi a tsarin addini. Wa imamatana amanan lil furqa, imamanci mu a yadda mu ne jagororin addini.
Shine aminci ga rarraba. Amma a yau, tun da kuka ƙwatar daga inda Allah ya aje ta, aka gwada wa Imamu Ali ƙarfa ƙarfa akan wannan mas'ala, ba abin da zai hana rarraba, kuma an rarraba. Domin wannan saɓanin ya zo mana ne tun daga abin da na farkon sun ka shuka muna. Duk bala'in da ke faruwa yana kansu. Domin da sun bar hilafa inda Allah ya ɗora ta a gidan annabta, da sun yi mubayi'a ga Imamu Ali ɗan Abi Talib, ba su jaddada sunnar Banu Isra'ila ba, suka bi Samiri, suka bar Haruna, da hakan bai faru ba. Duk wannan hayaniya da bata faru ba wallahi lazim. Amma sunnan Allah a cikin al'ummu ta gaskanta ga wannan al'umma. Shedan ya yi gaskiya ga zaton da ya musu, suka bi shedan. Sai ‘yan kaɗan daga muminai da ake kira ‘yan shi'a, yadda aka yi duk taron mutane Annabi Musa suka ɓata, suka bautawa ɗan maraƙi, suka bar halifan da Annabi Musa ya bari, Haruna ɗan uwansa. Haka wannan al'umma ta ɓata, tabbar Harunan wannan al'umma, tabbar Imamu Ali, ta kama Samiri, wanda shine asalin duk ta'asa da balaya da fitan da firaq da haraji da maraj, duk yana bisa wuyan wa'annan mutane su suka asasa duk bala'i da ci bayan addinin duniya da musulmin duniya. Sai Fatima Zahara salamullahi alaiha ta faɗakar da wa'annan sahabat, take ce musu wa ta'atana nizaman lil milla, yi muna da'a mu iyalan gidan manzon Allah tsari ne ga addini. Wa imamatana amanan lil furqa, imamancin mu a yadda mu ne jagororin addini a bi mu, shi ke kawo amana, aminci, al'umma ba ta rarraba. Amma da aka ƙi su ba an rarraba ba, to a haɗe mu gani kuma. Wa jihadan izzan lil islam. Fatima Zahra salamullahi alaiha tace Allah ya saka jihadi, ya ɗora muku jihadi izzan lil islam, dan ya zama mai buwaya ga musulunci. Wasabara ma'unata ala istijabil ajr. Shi kuma haƙuri da Allah ya ɗora muna, ya ce mu yi haƙuri. Allah ya yi muna wannan ne Fatima Zahara ma'unatan ala istijabil ajr, dan ya zama muna taimako ga muna iya karɓan sakamako na ladan Allah in mun yi haƙuri. Wannan lu'alu'an ilimi da Fatima Zahara ke amayowa a cikin wannan huɗuba da ta kai koli ga balaga. Ta ɗiyar annabin rahama, ba ɗiyar o'o ba, mayaƙiya. Wa biral walidaini, Fatima Zahara salamullahi alaiha take cewa biyayya ga iyaye biyu wuqayatan min as-suhut, tsari ne daga hushin Allah. Wasillatal arham, sadar da zumunta, man sa'atan fil umr, yana kawo jinkiri a rayuwa, ma'ana sadar da zumunta yana ƙara tsawon rai. Wa man mata li adadin, wa man mata li adadin, kuma sadar da zumunta yana ƙara yawan arziki, yana ƙara mansatan lil umr, jinkiri ne rai ya daɗe in kana sadar zumunta. Wa man mata lil adad, yana ƙara adadi sadar zumunta. Sai Fatima Zahra salamullahi alaiha take cewa wa qisasan wal qisasa haqanan lid-dima, Allah ya saka muna qisasi ga raunuka domin a tsare jinanuwa, kar a dinga a ƙetare iyaka wa mutane. Wal wafa'a bin nazar, cika bakance, ta'ridan lil maghfira, yana Allah ya sa mu cika bakance in mun yi alwashi mu cika, ta'ridan lil maghfira, dan gittawa game gafaran Allah. Idan ka yi bakance ka cika wannan bakance, to kaman ka gitta ne ga rahaman Allah, Allah zai yafe maka zunubanka. Wa tawfiyatal makayid, Fatima Zahra salamullahi alaiha ta ce, cika ma'aunai na zakka wal mawazin da ma'aunai taghyiran lil bahas. Allah ya umurce mu da wannan ne domin a samu canji daga tauye ma'auni. Wannan hay an shurbil hamr, tace Allah ya yi hani daga shan giya, tanzihan anir rijis, dan ya tsarkake mu daga ƙazanta. Washtinabal qazaf, Allah ya umurci mu nisanci ƙazafi, hijaban anil la'na, domin ya kare mu daga samun tsinuwar Allah. Yi wa muminai ƙazafi gittawa ne ga tsinuwar Allah. Fatima Zahra salamullahi alaiha take cewa wa tarka sarqa wa tarka sarqati, barin sata ijaban lil iffa. Allah yayi umurce mu da wannan domin ya zama ijab, karɓawa ga kamun kai. Wa harrama Allahu shirka, Allah ya haramta shirka ikhlasan lahu bir rububiyya, dan ka zamo mai tsarkake Allah da cewa shi ɗaya ne mai reno. Sai Fatima Zahara ta ce, fattaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ta kalli kunzubin waɗannan sahabban ta ce, ku ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, wala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimun, face kuna musulmi. Wa ati'u Allah, ku yi ɗa'an Allah, fi ma amarakum bihi, ga abin da ya umurce ku, wa nahakum anhu, ku yi ɗa'ar Allah ga abin da ya hane ku, ku hannu. Fa innahu innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama'u. Tace yadda maganan yake a taƙaice, masu jin tsoron Allah, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. A taƙaice masu jin tsoron Allah a cikin bayin Allah su ne masana. Haka Fatima Zahara salamullahi alaiha ta yi wannan, ta dinga wannan wa'azi, ta zuba wannan khutba alfadakiyya zazzaba wadda take cike da wuta mai saƙonni daban-daban, wanda ba za mu iya tsayawa mu ce za mu yi tahlilin duk wani kalman da ta faɗa ba da zurfin ma'anan da ke ciki, ko dai dan gajiyawa ta ni ga idrakinta, ko a rauman lil ihtisar, neman in taƙaita kada abin yayi tsawo da yawa. Amma kowace faqra, kowace kalma tana ɗauke da wani waɗansu akwatin ne na ilimi, waɗanda in za a tsaya a zazzage za a ɗauki lokaci mai tsawo muna fashin baƙi akan kalman waɗannan wannan huɗuba annuraniya wadda ta fito a harshen diyar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, Fatima Zahra salamullahi alaiha. Bayan da Fatima Zahra salamullahi alaiha ta je a wannan gaba take cewa fa innahu inama yakhsha Allah la min ibadihi al-ulama. Thumma qalat, sai Fatima Zahra ta ce, ayyuhan nasi lamu anni Fatimatu wa abi Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aqulu audan wa bad'an ولا أقول ما أقول غلطا ولا أفعل ما أفعل شططا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Ta sake waiwai wa'innan mutane tana mai cewa ya ayyuhan nasi malo ilamu, ya ku mutane ku sani anni Fatima, lalle ni ce Fatima, wa abi Muhammad, babana shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Dake nan lokaci yana kamata mu dakata. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum inna qawli tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور في أمان الله أحباب رسول الله. دعاء الكميل أيو za ta fara ne ƙarfe 7 daidai insha Allah a masallacin Amirul Mu'minin Ali Abi Talib alaihi salam, da fatan kuma halarta akan lokaci insha Allah. Fi amanillah.